Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran basa. A cikin shirin namu ne za ku ji labarai guda 11 da ke tashe a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan rana. Farawa da bismillah a labari na farko. Akwai damuwa akan mintunan Lamine Yamal, inda aka ce a cikin FC Barcelona yawan mintuna da Lamine Yamal yake bugawa ana samun damuwa bayan ya taka sama da awa ɗaya a wasan sada zumunta da Serbia da Spain. Barcelona ba ta son ɗaukar haɗari da shi a wasa na gaba. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Spain ta tabbatarwa kulob ɗin cewa za su kula da lafiyarsa sosai kuma ba za su yi haɗari da shi ba. Za su sa ɗan wasan ya buga mintuna waɗanda ya kamata. A labari na biyu, sabon labari kan raunuka, inda ake sa ran Alexandra Balde da Jules Kounde za su dawo domin wasan La Liga Atletico Madrid. Amma dawowar Frenkie de Jong har yanzu tana cikin shakku, inda ba a tabbatar da wannan dawowa tashi ba. A labari na uku, Barcelona na neman matashin ɗan wasa wanda yake da fikira, inda Barcelona take duba kasuwa domin nemo matashin ɗan wasan gefen hagu da ya fi Marcus Rashford ƙuruciya. Yanzu haka akwai zaɓuɓɓuka guda uku a teburan Barcelona. Akwai Andres Schjelderup da kuma Victor Munoz da kuma Yan Bigli. 'Yan amana, wani ɗan wasa za ku so a cikin waɗannan 'yan wasa guda uku? A labari na huɗu, manyan ƙungiyoyi na neman Ferran Torres, inda yanzu haka ɗan wasan Barcelona Ferran Torres yake ƙanshin ɗan goma, inda wasu jigajigan ƙungiyoyi guda biyu a Ingila ke son ɗaukar ɗan wasa. Da farko dai akwai Manchester United, wadda take son ɗaukar shi a matsayin maye gurbin Zirkzee, sai kuma Arsenal, inda Mikel Arteta ya daɗe yana sha'awar wannan ɗan wasa. A labari na biyar, zaɓin Montjuic na ƙara ƙarfi, inda tuni zaɓin komawa filin Estadi Olympic Lluís Companys ya ƙara ƙarfi saboda tunanin da Barcelona take yi na yin amfani da filin a maimakon filin wasa na Johan Cruyff Stadium. Barcelona za ta bar Camp Nou na wani lokaci a kakar wasa ta 2027 zuwa 2028 domin kammala rufin filin wasa na New Spotify Camp Nou. Montjuic na da kujeru 50,000 wanda zai taimaka wajen samun ƙarin kuɗin tikiti. A labari na shida, burin Xavi Simons ya ƙara bayyana ƙarara, inda Xavi Simons ya nuna cewa yana da burin dawowa Barcelona wata rana, amma a yanzu babu wata tattaunawa tsakanin shi da kulob ɗin na Barcelona, inda yake da burin cewa zai dawo kulob ɗin nasa na ƙuruciya. A labari na bakwai, Barcelona Femení sun doke Real Madrid na mata, inda Real Madrid na mata, wato Real Madrid Femenino, suka kwashi kashinsu a hannun 'yan matan Barcelona da ci 3-0 har gida, inda Ona Batlle, Alexia Putellas da kuma ƙwallon da suka zira wa kansu ta sa Barcelona ta yi wannan nasara. Gabanin wannan dai, a wannan wata an haɗu sau biyu, inda a ranar 25 ga watan Maris aka haɗu, Barcelona ta caskali Real Madrid da ci 6-2 a gidan Real Madrid. Sai kuma ranar 29 ga wata, wato jiya kenan, inda aka yi 3-0 a gasar La Liga. Yanzu a watan Afrilu 2 ga wata za a haɗu domin buga wasa na biyu na Champions League, wanda tuni Barcelona ta yi nasara akan Real Madrid da ci 6-2. Wannan El Clasico ne ko kofin ƙarfi? A labari na takwas, sabon tsarin kwangilar matasa ta tabbata a Barcelona, inda tun bayan sibaran na bayyana da PSG ta yi wa Barcelona na ɗauke mata ɗan wasa Dro Fernandez, sabon tsarin makarantar Barcelona ya canja, inda ƙungiyar ba za ta kasance duk ɗan wasan da ake son ɗauka za a ɗauke shi ne a euro miliyan 6. Sannan a ƙungiyar A, duk ɗan wasan da ake so za a ɗauke shi ne a kan euro miliyan 8. Sannan a wasan farko a ƙungiyar matasa, duk ɗan wasan da ya buga shi kuɗinsa zai koma euro miliyan 10. Sannan wasan farko a babban ƙungiya, duk ɗan wasan da ya buga kuɗinsa zai koma euro miliyan 15. Sai ɗan wasan da ya ƙara ci gaba ya ci gaba da buga wasanni a waɗannan mataki, kuɗinsa zai koma euro miliyan 20. Yayin da ɗan wasa in ya buga wasanni 5 a waɗannan mataki, kuɗinsa zai koma euro miliyan 25. Idan ɗan wasa ya buga wasa 10, kuɗinsa zai koma euro miliyan 30. Sannan in ɗan wasa ya buga wasanni 15, kuɗinsa kai tsaye ya koma euro miliyan 100, in ji Barcelona. Ta ce ta ƙirƙiri wannan tsarin ne domin kaucewa rasa haziƙan matasa cikin sauƙi. A labari na tara, sabuwar dokar Ballon d'Or ta bayyana, inda sabuwar fahimta ta zo cewar kyautar Ballon d'Or za ta fi mayar da hankali ne kan manyan wasanni. Idan ɗan wasa bai yi fice a manyan wasanni ba, ba zai samu dama ba, inda tuni manya-manyan 'yan wasa suka ɗauɗa mara cewa za su soma ƙoƙari a manyan wasanni, ciki kuwa har da Lamine Yamal. A labari na 10, ɗan wasa Ejiapo Destiny Kosiso ya lashe kyautar zira ƙwallaye mafi hazaƙa a Spain, inda a hukumance Destiny Ejiapo Kosiso ya lashe kyautar mafi yawan ƙwallaye a gasar La Liga Futures na 'yan ƙasa da shekaru 12, inda tuni aka ba wa ɗan wasan na Barcelona kyautarsa kuma zai ci gaba da haskawa. A labari na 11, 'yar wasa Alexia Putellas ta zama sarauniyar El Clasico, inda a yanzu haka ta zama mafi yawan zira ƙwallaye.
A tarihin El Clasico, inda ta cilla ƙwallaye guda 14, inda ta wuce Ewa Pajor wacce ta zira ƙwallaye 13. Abu mai ban mamaki shine su biyun sun fi yawan ƙwallo a wannan wasa fiye da dukkanin ƙwallayen da Real Madrid ta taɓa jefawa a tarihinsu, inda Real Madrid ta zira ƙwallaye 12 ga baki ɗaya a wasannin da ake bugawa. 'Yan amana, wani labari ne ya fi jan hankalin ku? Bayyana mana ra'ayi kamar ko da yaushe. Mun gode, a huta lafiya.